Wai waye shugaban halittun duka duniya? Wai waye wanda ya fi kowa shan kafiya? Wai waye wanda shi kaɗai ne mai lafiya? Wai waye wanda annabawa ke tutiya? Wai waye wanda ya fi kowa kyau tambaya? Wai waye ambatonsa ke sa a yi an iya? Wai waye in ka so shi dace duka ka gama? Wai waye in ka ƙi shi ba ka fa ba rahama? Wai waye wanda Rabbi ke bin shi da lalama? Wai waye wanda in ya ce yi duka an gama? Wai waye wanda matsayinsa yana can sama? Wai waye wanda an ka ce baya gardama? Shine dai garkuwa matsera gun al'umma, shine dai adali ko Allah ya faɗi, shine wanda an ka ce ba a yi mai haɗi, shine in ka faɗe shi ma za ka yi yo daɗi. Manzon Allah Rasulu gatan duka duniya. Aikin gama ya gama, ka so annabi dole ne ko baka a duniya.
Aikin gama ya gama, ka so annabi dole ne ko baka a duniya.
Lam yalid wa lam yulad ni Allah zan faɗi, ba shi da ɗa mata ko kishiyar haɗi, baya bacci ilahu sarki bai gyangyaɗi, shine ɗaya tak ilahu sai nashi abun faɗi. Ya Allah taimake ni dan zan yo gargaɗi kan soyayyar annabi dan ba a yi mai haɗi. Ya Allah taimake mu dan mu gama lafiya. Dan Allah yau salatuka kun shi adali, iya adadin har da babu kun naka mubajjali. Rasulullah naka shi kaɗai ne ai kamuli, har alayen Rasulu ƴaƴa gun Munzali, har da sahabban annabi shine mai hankali, da Tijjani na shugaba a samin shi jiyali, har Shehu Mujaddadi da Barhama a lafiya.
Aikin gama ya gama.
Aikin gama ya gama, wannan ba wai bane, ka so annabi dole ne ko ba ka hakan ne, so ga wani shugaba wannan ai kage ne, son annabi dole ne shi manzo naka ne, dan shi an yi ka duniya ko ba shi bane, dan shi an baka rayuwa ko ba shi bane, dan shi an girmama kawai ko ba shi bane, dan shi an baka ji da numfashi haka ne, rana tafiya take ta yi duk domin sa ne, komai in za ka yo ka yo dan manzon ka ne, dan shi ne an ka yi ka an baka domin sa ne, ceto shi zai yi maka shaida ai haka ne, in ka ƙi Rasulu ma a nan ranar za ta zo, ba wani mai agajin ka ko wancan za ya zo, to sai ka kula kamin a ce ranar ma ta zo, ai sai ka kula kamin a ce ranar ma ta zo. Son annabi garkuwar ka ne shi zai agazo, ko zunubi yayi yawa ko da yayi dandazo, in ka so annabi hakan kai dace gaba, soyayya in ka so shi kar da ka yo fargaba, ka so annabi so na gaske ba son wani gaibu ba, so ga wani shugaba ban san mai zai baka ba, ka so mai son annabin ka wannan ba aibu ba, dan son shi shugaba ka so mai son shugaba, kar ka bi so na wani sa wai ka aje shugaba, so annabi shi kadai a soyayya kai gaba, wanne ne samuwarka in ba manzon ka ba, wanne ne garkuwarka in ba na ilahu ba, manzo bai bayyano ba shi ba kuma gaibu ba, ba a gane Rasulu ba za a faɗo shi ba, bai bayyana kan ganin ka shi ba buyar ka ba, Rasulu kamar lamuni a son kana zam shugaba, ba a gane Rasulu ba za a faɗo shi ba, bai bayyana kan ganin ka shi ba buyar shi ba, ko rintsi ko wuya ni ba zan bi wanin ka ba, yabon ka na ɗauka annabi da faman nai gaba, kai ke min sa na je ziyara can Saudiya.
Aikin gama ya gama, ka so annabi dole ne ko baka duniya.
Sallar ka rubutu ne sunan shi Muhammadu, kwanciyar ka da baccin ka shi ma Muhammadu, yanzu nan zaka ji ka suna na Muhammadu, kanka a ce shi ne mimun sayyadu, shi ko ciki naka sai a ce ha'un Hamidu, su ko kafafun ka sai a ce dalun Ahmadu. Allahu ka bar mu mu da son angon Mariya. Kan ƙauna ta ka annabi za na zamo gaba, in ja tawaga ta duniya in zan shugaba, kan soyayya ta ka in zanto ja gaba. Mu mun riƙe son Rasulu mu ba wata fargaba, Rasulullah ko a annabawa kai ne gaba, Rasulullah matsayin ka ba a gano shi ba, in ka zo an gama ba zancen wata tambaya.
So annabi soyayya nuna ta a bayyane, ka kyala wani nasa babu ma babu babu ne. Shi annabi shine da akwai, mun san haka ne. Shi Allah ya faɗe shi ya ce manzonsa ne, ya ba shi lahira da ceton ma nashi ne. In ka so annabi wannan ai dacen ka ne, in ka riƙe sonsa walla za ka gama lafiya. Tijjani Abul Abbas aiji kansa ne, ya ba da rayuwarsa ya yi hidima don shi ne. Shau Barhama na annabi mai begensa ne, bai bawa waninsa bashin waya haka ne, ya je yabon waninsa ya kama yabonsa ne. Ga Sidi na annabi shi ma aina shi ne, ya ce mu riƙe Rasulu za mu gama lafiya.
Aikin gama ya gama, kaso annabi dole ne ko ba ka duniya.
Su sun bar annabi wai sun yo mantuwa, wai sun manta gare mu ai shi ne garkuwa, shi ne mai agajin mu ko ba mu da rayuwa. Ka kama wannan annabi ai kayo ɗemuwa, ka so annabi kaga kai kayo dace mai yawa. Masoyanka Rasulu mun sani ba su da damuwa, ka so annabi so na gaske za ka gama lafiya. Kun matsayi kaga annabi shine kan gaba, kun kyawo kaga annabi shine kan gaba, kun daraja kaga annabi shine kan gaba, kun hikima kaga annabi shine kan gaba, kun haƙuri kaga annabi shine kan gaba, kun tausayi kaga annabi shine kan gaba, komai aina shi ne dukan duka baki ɗaya. Ni ko na ɗauki alkawar son manzonmu ne, masoyi in za ka so ni so na a dominsa ne, karkaki wannan da za a ce mai ƙaunarsa ne, ni ban ta wani rasulu wannan na jingine, taimaka min ya rasulu dan ni ai naka ne, soyayya ta ka ni ku zan yi ta a bayyane, zan yo maka baituka ciki in sa kafiya. Salamu alaika Rasulu ai kai manzonmu ne, salamu alaika Rasulu ai kai mai ba mu ne, salamu alaika na gaske kai mai cetonmu ne, salamu alaika mu so ka wannan dacen mu ne, salamu alaika Rasulu kai sirrin Rabbu ne, salamu alaika Rasulu ai kai mai ba mu ne, salamu alaika Rasulu ai kai mai kai mu ne, salamu alaika abika wannan ai dole ne, salamu alaika hakika konewa dole ne, salamu alaika rahimu gatan duka kulliya. Wai waye shugaban halittun duka duniya? Wai waye wanda ya fi kowa shan kafiya? Wai waye wanda shi kaɗai ne mai lafiya? Wai waye wanda annabawa ke tutiya? Wai waye wanda ya fi kowa kyau tambaya? Wai waye ambatonsa ke sa a yi an iya? Wai waye in ka so shi dace duka ka gama? Wai waye in ka ki shi ba ka fa ba rahama? Wai waye wanda Rabbi ke bin shi da lalama? Wai waye wanda in ya ce yi duka an gama? Wai waye wanda matsayinsa yana can sama? Wai waye wanda an ka ce baya gardama? Shine dai garkuwa matsera gun al'umma, shine dai adali ko Allah ya faɗi, shine wanda an ka ce ba a yi mai haɗi, shine in ka faɗe shi ma za ka yi yo daɗi. Manzon Allah Rasulu gatan duka duniya. Aikin gama ya gama, kaso annabi dole ne ko baka a duniya.
Aikin gama ya gama, kaso annabi dole ne ko ba ka duniya.
Lam yalid wa lam yulad ni Allah zan faɗi, ba shi da ɗa mata ko kishiyar haɗi, baya bacci ilahu sarki bai gyangyaɗi, shine ɗaya tak ilahu sai nashi abun faɗi. Ya Allah taimake ni dan zan yo gargaɗi kan soyayyar annabi dan ba a yi mai haɗi. Ya Allah taimake mu dan mu gama lafiya.